Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan ka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Irina bai kai yawa malam ta'aliki ba, amma abin da ya sa na jure zan yi ta'aliki saboda na tuna cewa ni ma yayyafi ne daga cikin kogin malam. Duk abin da zan faɗa, fatilka bida'atuna ruddat ilaina. Duk abin da zan faɗa, to kamar malam ne ya faɗa, saboda su suka koya mana, su suka ɗora mu a hanya. Na daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah gare ni da na kasance ɗalibin malam. Wato ina cikin ƙananan ɗaliban malam. Wato malamai suna ba da shawara ɗalibi idan zai yi karatu ya duba akwai malaman da Allah Maɗaukakin Sarki ke musu baiwa. Dukkan wani wanda ya yi karatu a ƙarƙashinsu, to insha Allah za ka ga Allah Ta'ala ya sa masa albarka cikin abin da ya samu na karatu. To malam muna kyautata masa zato malam yana cikin irin waɗannan. Malam da kansa bai san adadin ɗalibansa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa baiwa na yawan ɗalibai. Ma'ana malaman da suke tsare ku malam gaskiya ba su da ɗaliban da malam yake da shi. To ni ina cikin ƙanana ƙananan ɗaliban malam, alhamdulillah, wannan na daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mini. Abin da zan ce shine akwai wani ƙaramin littafi, Alhimma Tariqa Ilal Qimma, na Dr. Musa Sharif, wani malami ne a ƙasar Saudiya, farajallahu karba. A ciki yake faɗan dalili da sababin ci gaban ƙasan Yaban, wato ƙasan Japan. Yake cewa sun tura bu'uthat, ƙasan Japan sun tura bu'uthat ƙasan Amerika saboda me? Su je su koyi karatu na wato fasaha na zamani saboda su kai ci gaba ƙasar su. Aka tura ɗalibai kamar da dai mu ma aka turo mu, su ma aka suka tura ɗalibai daga Japan zuwa ƙasan Amerika saboda me? Su koyi abin nan fasaha da ci gaba na zamani. Tunda suka je suka yi digirin su na farko, ɗaliban suka yi digirin su na farko, to sai aka ce musu to yanzu su ɗora digiri na biyu, masters kenan, a magister. To ɗaya daga cikin ɗalibai shi yana da hammin al'ummarsa, ya san abin da yake yi, abin da ke ƙasarsa na damunsa, ci gaban ƙasarsa na damunsa. Wannan ɗalibin saboda basirarsa da fasaharsa da baiwarsa ya ce shi bai zai je ya koma wa mutanensa da surutu kaɗai ba. Kawai ya zo ya yi digiri na farko, ya digiri na biyu, digiri na uku, kawai je na nazariyan kawai, bai kai musu wani ci gaba ba, bai zai yi wannan ba. Kuɗin da ake basa na minha, kuɗin ya ɗauka ya je ya sayi injin mota, ya sayi injin mota ya shigo da shi ɗakinsa. A daren bai bacci bai ce a wannan lokacin so ɗaya ke cin abinci. Ya kwance injin motan nan tun farko har ƙarshe. Bayan ya gama kwance injin mota, ya sake ya haɗa injin nan, sai je faɗa wa mushrif ɗinsa ga abin da ya sayi injin mota, ya sake wato ya zo ya kwance injin gabaki ɗaya kuma ya sake haɗa injin. To sai mushrif ɗin nasa wanda zai masa ishrafi na magister ya ce lallai kai abun a yaba maka, lallai ci gaban al'ummar ka na damunka, don haka abun da za a yi yanzu ga wani injin mota zan baka, ka je ka kwance injin nan ka gane me ya ɓaci a cikin injin. Akwai abun da ya ɓaci, ka je ka kwance ka gano me ya ɓaci a ciki. Wannan ɗalibin ya ɗauki wannan injin ya tafi da shi ɗakinsa, so ɗaya ke cin abinci. Ya kwance injin nan ya gano abin da ya ɓaci, ya je faɗa wa mushrif ɗinsa ga abin da ya ɓaci na gano. Mushrif ɗinsa ya ce to lallai ka shirya kai wa al'umman ka ci gaba, ƙasan Yaban, Japan kenan. Ya ce to fa in dai kana son ka kai wa al'umman ka ci gaba da nasara, to fa dole ne yanzu ka bi masu walda. Abin da za ka yi kenan in dai ci gaban al'ummar ka kake so. Wannan ɗalibin yana cikin familin samurai, suna cikin manyan family masu daraja a ƙasan Japan, amma ya ce haka ya yarda darajar nan nasa da wannan matsayin nasa duk ya zubar, ya yi mai ya je yana bin masu walda, ya ce yana yi musu hidima. Ya ce wanda ma ko da a mai masa hidima bai kai ba, amma ya zo yana masa tsawa, yana ce masa yi kaza, yi kaza, yi kaza. Ya ce Akan ci gaban ƙasarsa komai na da sauƙi, duk wani wulakanci zai ɗauka saboda ya kai wa al'ummarsa ci gaba. Ya dinga bin masu walda har shugabar ƙasansu, sarkin wannan zamanin, ya ji labarinsa. Aka ce ya hassase kuɗinsa has, ba kuɗin gwamnati ba, ya turo wannan ɗalibin. Ya turo masa, ya ce ya ji abin da yake na bajinta, yana ƙoƙarin kai wa ƙasarsu ci gaba, ga wannan kuɗin ya taimaka ya gujiri. Sai shugaban ƙasar ya ce yana buƙatar kuma ya kalle sa. Ya ɗauki kuɗin ya gode, ya ce amma a je a cewa shugabar bai cancanta da su haɗa ido biyu ba face sai ya fara ƙirƙiro model na farko na motar da Yaban ne za ta ƙirƙira. Ya ce a bawa shugabar haƙuri, a ce yanzu dai bai cancanta da su haɗa ido biyu ba. Haka dai ya ta bin masu walda, ya haɗa da tatbiqi ɗin, tatbiqiyan da nazariyan, yana ta yi. Kankace kuma wasu shekaru gashi nan ya ɗauki inji na farkon da aka ƙirƙira na mota na ƙasar Yaban, ya tafi da shi gabar shugabarsu. Aka yi masa gaisuwa irin nasu dai na kafurci, aka durƙusa masa, aka gaishe sa. Ya ce ga farkon inji wanda ɗan Yaban ya ƙirƙira. To wannan shine model su na farko, kuma wannan shine sirrin ci gabansu. Daga nan ne suka buɗe ci gaba. Yanzu ƙasan Yaban, ƙasan Japan tana cikin ƙasashe waɗanda suke kan gaba dai gaba dai wajen fasaha da ƙere-ƙere a zamanance. Ga ɗalibi wanda ya san abin da yake yi, shine sirri, shine farko. Don haka bawan Allah, ka dinga jin mas'uliya, ƙasar ka na buƙatar ka, ƙasar ka na buƙatar ka. Kamar da malam yake faɗa, yanzu abin da ke ƙasar ka, kai yanzu me kake tunani za ka kai wa ƙasar ka na ci gaba? Wani irin gudunmawa kake tunani za ka iya ba wa al'ummarka domin canja yanayin da ake ciki a ƙasarka? Ko dai ka zo nan kana kwance, baka da aiki sai danna waya, baka da wani hammi, kai dai sai dai ka ci, kai bacci, ka danna waya, kana rayuwa irin na dabbobi. Al'ummar kana buƙatar ka, an turo ka nan, baka istisharin mas'uliyar da yake kanka. Don haka yan uwa, dole ne mu dinga istisharin mas'uliyar da yake kanmu. Sannan kada mu manta abin da ya kawo mu garin nan. Kada ka manta abin da ya kawo ka garin nan. Aka ce ɗaya daga cikin magabata, ko Ibn Wahab ne, ba zan iya tunowa ba, ina da ji ko Ibn Wahab da cikin ɗaliban Imamu Malik, aka ce ana karatu sai giwa, ba saba ganin giwa a Hijaz ba, sai aka ga giwa na wucewa a kan titi. Kawai ɗalibai duk suka tashi tafiya ganin giwa, ba su saba ganin giwa ba. Sai wannan ɗalibin shi kaɗai ya ƙi tashi, ya ƙi tashi. Imam Malik ya ce masa, ya kowa ya tafi ganin giwa, kai kana zaune? Daga Andalus ya zo, daga Maghribul Arabi ya zo. Ya ce to aini ban zo garin Madina domin ganin giwa ba, karatu ne ya kawo ni. Mali me haɗa ni da ganin giwa? Ni ga abin da ya kawo ni, karatu wajenka. Kuma wannan ɗalibin sin da ya zama cikin manya-manyan ɗalibai na Maghribul Arabi, kuma malamai na duniya gabaki ɗaya, yana cikin ɗaliban da suka yaɗa ilimin Imamu Malik. Don haka ka dinga tunanin me ya kawo ka garin nan. Danna waya ne kawo ka, to riƙe wayar. Bacci ne kawo ka, to ga ka ga filo, ka ta bacci. Me ya kawo ka karatu, to ka tsaya ka yi karatu. Ɗalibai yanzu ka ga ɗalibi, wai ɗalibi ya yi shekara 4, wallahi bai karanta littafi biyar daga farko har ƙarshe ba. Ka ji abin da Ibnul Jauzi yake faɗa, yake cewa yana matashi irinka, ko ma yanzu ka girme sa. Ya ce wallahi idan ya kalli littafin da bai taɓa gani ba, ji yake kaman ya faɗa akan alkanz, gani yake kaman ya faɗa, kaman ya samu wato buhu na daloli. Haka yake ji idan ya ga littafin da bai taɓa gani ba, jikinsa na ɓari. Shi ce wallahi law qultu inni tala'tu 20,000 mujallad kana akthar. Ya ce wallahi da zan ce lokacin da nake matashi na karanta littafi ɗaya mujalladi 20, ya ce wallahi ya mafi haka. 20,000, mujalladi 20,000. Mujalladi fa shine littafi mai shafi 300. Ya karanta ɗaiɗai har 20,000 lokacin da yake matashi, ya ce ya mafi haka. Don Allah yanzu tambayi kanka, kana ɗalibi, littafi nawa ka sauke tun farko a ƙarshe? Kuma ka ce ka koma, ka ce wai ka zo kai karatu a Misira, wai kai ɗalibi ne a haka? La, ɗalibi dole zama kana da alaƙa mai ƙarfi da littafi. Abu Dawud As-Sijistani suka ce idan ya tafi wajen tela a yi masa ɗinki, yakan ce a yi masa ajuhu guda biyu, kummun wasa wa kummun dayyiq.
Aka yi masa aljihu guda biyu, ɗaya yana da faɗi, ɗaya kuma ɗan ƙarami. Sai aka ce masa, me za ka yi da alkumul wasi', wannan aljihu babba? Ya ce lil kutub, littafi yake sawa a cikin aljihu. A titi karatu yake yi, idan ya ɗan samu wani fursa karatu yake yi. To da haka ne fa suka wato bar mana wannan turas da muke amfanuwa. Wani cikin magabata yake cewa wallahi ya shekara 40, ya ce ma nimtu wala taka'tu illa wal kitabu ala sadri. Ya ce shekara 40 bai yi bacci ba, bai kishingiɗa ba, duk inda yake littafi na tare da shi. Amma kai yanzu baka da aiki sai danna waya. A haka kana cewa kai ɗalibi ne, kana so kuma ka zama malami? Ina, haihata haihata. To dole ne ya zama kana da alaƙa mai ƙarfi da littafi, sannan kuma ya zama kana da alaƙa mai ƙarfi da hadda. Wannan shine wasiyar da malam yake mana kullum, batun hadda, haddar mutun. Bayan da za ka yi ka zama ɗalibi, bele ma a ce ka zama ɗalibi kuma baka hadda, haddar mutun. Shi sa wani daga cikin malamai magabata yake cewa kullu ilmin la yadkhulu ma'iyal hammam falaysa bi ilmin. Yace duk ilimin da ba zan shiga da shi ban ɗaki ba, yace ba ilimi ba ne. Yana nufin abin da ya haddace. Ai ba za ka ɗauki littafi ka shiga ban ɗaki da shi ba, idan ka haddace a kwakwalwarka fa za ka shiga da shi. Yace to kullu ilmin la yadkhulu ma'iyal hammam falaysa bi ilmin. Sai shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa a ashhadu bil jahli fi majlisin wa ilmiya fil baiti mustawda'u, idza lam takun hafizan wa'iyan fa jam'uka lil kutubi la yanfa'u. Yace yanzu zan zo majalisi karanta da mutane da jahilci na, littattafai na gida, ban haddace ma'lumat din ba. Yace to idza lam takun hafizan wa'iyan fa jam'uka lil kutubi la yanfa'u. Dan haka abin da zan ce da kai shine, dukkan wanda ya wahalar da kanshi lokaci kaɗan, to zai huta na lokaci mai tsawo. Yanzu su malam ai suna da tsare kunsun da suka tashi tare, amma suka ƙi jurewa wahalar neman ilimi. Yanzu ina labarin su yake? Su malam da suka jurewa wahalar neman ilimi lokacin su kuma gashi yanzu suna cin amfani, suna hutawa, ana sauraron su, ana ganin su. Saboda mai sun wahalar da kansu na ɗan lokaci kaɗan, sai suka samu hutu da ɗaukaka na lokaci mai tsawo har aljanna insha Allahu ta'ala. Don haka shi yasa aka ce wa Imamu Ahmad wata rana, me yasa kake wahalar da kanka haka, kake wahalar da jikinka? Sai ce rahatuha urid. Ya ce ina wahalar da kaina don nemo wa kaina hutu. Sai ka wahala tukunna ka huta. Suka ce la tahsabil majd tamran anta akiluhu, lan tablugal majd hatta tal'aqa sabira. Ka taɓa ɗauka cewa wai zaka samu ɗaukaka ba tare da ka sha wahala ba. Da a ce ana samun ɗaukaka ba tare da an sha wahala ba, da kowa ya samu ɗaukaka. Amma wahalar ne hana mutane samu. To kai ma idan ba za ka jure wa wahalar ba, to ka je ka zama in abi yarima a sha kiɗa. Amma in dai kana so ka samu ɗaukaka, ka zama wani, to ka sa wa kanka dole sai ka wahalar da kanka, sai ka wahalar da kanka. La tahsabil majda tamran anta akiluhu, lan tablugal majda hatta talaqa sabira. Muna fata Ubangiji Allah saka wa malam da alheri. Ubangiji Allah ya amfanar da mu da kalmomin da muka ji daga malam. Ubangiji Allah ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.